Mazhabar al-Imamu Shafi'i da mazhabar al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, su kuma suka bi ra'ayin dukkan sauran sahabbai da sauran tabi'ai da sauran manya-manyan malamai wajen ganin cewa ya halatta a ci doki, amma bai halatta ba a ci alfadari, bai halatta ba a ci jaki, hukuncinsu ɗaya. Al-Imamul Bagawi a cikin tafsirinsa ya ce waɗannan ayoyi siyaƙinsu na magana akan ni'ima ne da Allah ya mana, ba Allah yana magana akan halaccin a ci ko kar a ci ba, yana faɗar daga cikin ni'imominsa ya muku don ku ci. To da ya kawo ayar waɗansu abubuwan daban, ba yana nufi su kuma kar ku ci ba, yana nufi su kuma ga irin ni'imar su shine na hawa, amma ba yana nufi kuma bai halatta a ci ba. Da wannan dalilin ne yasa sai suka ce ya halatta a ci doki saboda nassin hadisi daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka in ana neman dalilin halacci ko haramci, sai a nemo a hadisi. Amma nan ana magana akan ni'ima ne, ni'imar hawa, sai aka ce doki da alfajari da jaki ai za su fi tafiya tare sama da ka haɗa su a cikin jerin dabbobin gida in ana magana akan ni'imar hawa. Saboda galibi ba a hawa shanu, ba a hawa abin nan awaki da tumaki. An fahimta? Suka ce idan ka ce wannan ayar ta keɓe doki, ta ce a hau, don haka bai halatta a ci ba, to su ma a cikin waccan ayar